2020 lissafin Turawa. Muna darasi na 64, insha Allah za mu tashi a kai a cikin wannan littafi mai albarka na Mukhtasar Zadul Ma'ad na Shekhu Da'watul Islamiyya Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullahu ta'ala, wanda muke gabata wannan masallaci na Ihya Sunna da ke cikin birnin Kano, Najeriya. Satin da ya wuce mun kammala a fasalin da yake bayani dangane da wasu ɓangarori na aikin hajji. Yau kuma za mu shiga sabon fasali da yake magana akan wasu hukunce-hukunce da suka shafi ɗawafi da kuma aikin hajjin gaba ɗaya. In lokaci ya bamu kuma za mu shiga magana akan hadaya da layya da yanka ragon suna. Malam ya ce: faslun, bismillahir rahmanir rahim. Wa yara kathirun minan nasi anna dukhul albayti min sunan alhajj iqtida'an bin nabiy sallallahu alaihi wasallam, والذي تدل عليه سنته أنه لم يدخله في حجة ولا في عمرة، وإنما دخله عام الفتح. Hukunci na farko da za mu tattauna a kai shine abin da ya shafi shiga wato ɗakin Allah, shiga cikin Ka'aba. Malam ya ce da yawa daga cikin mutane suna ganin cewa wato shiga ɗakin Allah yana cikin sunnonin hajji, saboda koyi da annabin rahama sallallahu alaihi wasallama, don an ce shi ma ya shiga, ko da yake an rinjayar da cewa bai shiga ɗin ba, kamar yadda malam ya ce: wallazi tadullu alaihi sunnatuhu, abinda sunnar annabi ɗin take tabbatarwa shine annahu lam yadkhulhu fi hajjatin wala umra wala fi umra. Annabi dai bai shiga ɗakin Allah ba ko a aikin hajji ko a umra. Kadai an ruwaito a amul fathi ne, Fathu Makka, a lokacin ne annabi ya shiga cikin ɗakin Allah. Kenan ko da alhaji ya je aikin hajji ko bai shiga ɗakin Allah ba, ba za a ce ya bar wata sunna mai ƙarfi cikin sunnonin aikin hajji ba. Kuma bai tabbata cewa annabi a aikin hajji ɗin ya shiga ba ko kuma aikinsa na umra ya shiga. Idan an ce kowane alhaji sunna ne sai ya shiga ɗakin nan, ai kaga akwai matsala saboda yawan alhazan da yawan mutanen. So amma dai ba laifi ba ne akan shiga ɗin, in an samu damar shiga sai a shiga. Salaf sun shiga, annabi ya shiga, wasu daga cikin sahabbai ma sun shiga, duk da ba duka sahabbai ne su ma suka shiga ɗakin ba har ma suka bar duniya. Amma dai ba laifi, yana da kyau mutum ya shiga saboda ya ƙara ganin ƙudurar Ubangiji tabaraka wa ta'ala da kuma koyi da annabi tun da shi ma ya shiga ɗin. Abu na biyu shine akwai wani wuri da ake ce da shi Multazam. Wanda ya je aikin hajji a ko umra ya je ɗakin Allah ya san wurin da ake ce da shi Multazam, jikin ƙofar ɗakin Ka'aba. Wa kadhalika alwuqufu fil multazam alladhi ruwiya anhu annahu fa'alahu yawm al-fath. An ruwaito annabi ya tsaya a Multazam, shi ba shiga ake ba, tsayawa ake a jikin gurin ƙofar ɗakin Allah. Za ga ana cunkoso, ana jingina ƙirji a wurin, ana addu'a a wurin shi Multazam ɗin. An ruwaito cewa annabi ranar Fathu Makka ya tsaya a wurin ya yi addu'a. Malam ya ce wa amma ma rawahu Abu Dawuda min hadisi Amr bin Shu'aibin.
عن أبيه عن جده أنه وضع صدره ووجهه وذراعيه وكفيه وبسطهما وقال: هكذا رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يفعله. فهذا يحتمل أن يكون وقت الوداع وأن يكون في غيره، ولكن قال مجاهد وغيره: يستحب أن يقف في الملتزم بعد طواف الوداع. وكان ابن عباس يلتزم ما بين الركن والباب. وفي صحيح البخاري أنه صلى الله عليه وسلم لما أراد الخروج ولم تكن أم سلمة طافت بالبيت وهي شاكية وأرادت الخروج، فقال لها: إذا أقيمت صلاة الصبح فطوفي على بعيرك والناس يصلون، ففعلته ولم تصلي حتى خرجت. وهذا محال أن يكون يوم النحر، فهو طواف الوداع بلا ريب. فظهر أنه صلى الصبح يومئذ بمكة، وسمعته أم سلمة يقرأ بالطور. Yace an ruwaito daga Abu Dawud daga hadisin Amr bin Shu'aib daga baban shi cewa zuwa kakansa cewa ya ɗora ƙirjinsa da fuskarsa da zira'insa guda biyu da tafin hannayensa, ƙirji da fuska da zira'i ya shimfiɗa su tafin hannayensa, ya ce kamar haka na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi. Wannan hadisi ne hasan, kamar yadda ya zo a cikin Almanasik da Ibn Majah shi ma ya ruwaito shi, Albani ya ce hadisi ne hasan. To kaga tafiya akan wannan hadisi yana nuna mana halaccin mutum ya je wannan multazam ɗin ya yi addu'a, kuma akan ɗora ƙirji a shimfiɗa tafin hannu a jingina ko a sa fuska a jikin ɗakin Ka'aba ɗin a bakin ƙofar a yi addu'a, kamar yadda wannan ya ce ya ga Annabi yana yi. To amma a yaushe? Sai malam ya ce zai iya yiwuwa wannan a lokacin bankwana ne, ba a dawafin farko ba. Idan alhaji ko mai umra idan ya je, idan zai yi dawafinsa na bankwana zai bar garin, to shine zai je wannan multazam. An ruwaito cewa duk addu'ar da aka yi a wannan guri multazam ɗin Allah ya karɓa. Shine hikima ta yin addu'a a wannan wuri. Allah ya ba mu rabo, Allah ya sa muna da dacewa. Wa an yakuna fi ghairihi, ko kuma ya kasance a wani bankwana ɗin ne. Sai dai shi Imam Mujahid da waninsa sun yi bayani cewa an so mutum an ya ƙifa fil multazami ba da tawafil wada. Mustahabbi ne bayan ɗawafin bankwana ne za ka tsaya a multazam, kamar yadda Imam Mujahid ya faɗa. Kuma an yi ma bayani Abdullahi ibn Abbas inda yake tsayawa idan ya zo, yana tsayawa ne tsakanin Alhajar al-Aswad da ƙofa, ina inda ɗan sandan nan yake tsayawa yake ɗan makalewa, to nan ne ƙasansa, nan ne multazam. Tunda ita ƙofar ɗakin Ka'aba ɗin in kana tsaye ai ƙofar tana sama da kai ne, ai ƙofar a sama take. Da wahala ka ga mutum mai tsawon da watakila ya kai daidai ƙofar. To nan mutum zai tsaya. In aka samu matsalar cinkoso bai samu ya taba ba, in ya tsaya a gurin ma ya addu'a yayi. Za ga ana cinkoso kullum wurin turare ne ake, saboda kowa yana so ya zo wurin ya yi addu'a ko Allah zai karɓi buƙatarsa. So wanda Allah ya sa ya je, tun da ka karanta kuma an yi maka bayanin falalar wurin, ba laifi mutum ya je don ya yi addu'a ɗin. To wannan kenan. To kuma sai shigo wata matsalar, ya ce ya zo a cikin Sahih Bukhari annahu sallallahu alaihi wasallam arada al-khuruja Walam takun Ummu Salama tafat bil baiti wa hiya shakiya. Annabi ya zo zai fita, amma Ummu Salama matarsa ba ta yi dawafi ba a lokacin, ba ta jin daɗi, kuma ita ma ta yi niyyar ta fita ɗin. Sai ya ce mata idan an yi sallar asubahi, an tada sallar asubahi, to ki dawafi akan raƙuminki. Fatufi ala ba'iriki, ki dawafi akan raƙuminki tunda baki da lafiya. A lokacin mutane suna yin sallah, haka kuma ta yi. Ita ɗin ba ta yi sallah ba har sai da ta fita. Hadisi sahihi ne, Imam Bukhari ya rawaito shi. To shine malam yake cewa wannan dawafin da ta yi ba dawafi ne na ranar sallah ba, lallai ko shakka babu dawafi ne na bankwana, ko shakka babu dawafi ne na me? Na bankwana, dawaful wada'i ne. Sai ya bayyana cewa annabi ya sallah asubahi a wannan ranar a Makka, har ma ita Ummu Salama ta jiyo annabi a sallah asubahi yana karanta wa tur wa kitabin mastur a sallah. Daga nan kuma ya gama sallah, su martahala raji'an ila almadinati, falamma kana birrawha'i laqiya rakban fasallama alaihim wa qala man alqawmu? Faqalu almuslimun. Qalu faman alqawm? Faqala rasulullah sallallahu alaihi wasallam. فرفعت إليه امرأة صبيا لها من محفة فقالت يا رسول الله ألي هذا حج؟ قال نعم ولك أجر. فلما أتى ذا الحليفة بات بها، فلما رأى المدينة كبر ثلاث مرات وقال لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، آيبون تائبون عابدون ساجدون لربنا حامدون، صدق الله وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. ثم دخلها نهارا من طريق المعرس وخرج من طريق الشجرة. Wannan hadisin Bukhari ne rawaito shi da Muslim, riwayar Abdullahi dan Umar. Bayan annabi ya gama, an ji shi ya karanta wadur a sallah subahi, sai kuma ya dora sirdi akan abin hawansa zai tafi Madina, kuma an gama aikin hajji. In kun tuna dama malam ya ɗauko mana aikin hajjin tun daga farko ne har ƙarshe. To yau zai kammala cewa annabi ya koma Madina. Duk wanda yake son aikin hajji kaga sai ya buɗe wannan 'yan shafukan sai ya karanta da abin da annabi ya yi, malam ya yi bayani a ciki. Yana tafiya a hanya da suka zo wani guri da ake ce shi Rauha, sai ya haɗu da rakban matafiya. Shi ɗin annabin sai musu sallama, ya ce assalamu alaikum. Allahu akbar. Yana tafiya ya haɗu da karabka wasu mutane, ya ce assalamu alaikum. Wannan ya nuna mana muhimmancin musulmi in ya haɗu da 'yan uwansa musulmi ya rinka yi musu sallama, ya rinka yi musu sallama. Sallama jama'a shi'ar ne na musulmi, min sha'air islam. Shikenan wa qala manil qawm, ya ce su waye waɗannan? Malamai suka ce ba laifi in kana tafiya baka gane mutane baka tambaya. Suka ce a almuslimun, ka ce musulmi ne mu. Qalu, su ɗin ma da annabin ya tambaye su, sai suka ce famanil qaum, to kuɗin su waye ko kuma? Kaga ya nuna cewa ba su san su ba, ba su san annabin ba ne. Kenan zai iya yiwuwa watakila an yi zamani ɗaya ana ta jin labarin annabin ne ba a gamu da shi ba, amma dai saƙo yana isa. Sai su ma suka tambaya suka ce to ko kuma su waye? Annabi bai yi wata wata ba sai ce rasulullah.
Allahu akbar. Sai ce manzan Allah ne. Ka waɗannan mutane malam sun dace wallahi. Allah ya Allah. Mu yanzu gashi muna ta addu'a mu gan shi a mafarki ma, ko a mafarki Allah ya mana arziki ya nuna mana shi. Allah a mafarki ma Allah ya nuna mana annabi mu gan shi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka haɗa mu da shi. Ya ce Rasulullah sallallahu alaihi wasallama annabin Allah ne, manzon Allah ne. Ana cikin haka sai wata mata ta ɗaga masa yaro, ƙaramin yaro a cikin tsumma, ta ɗaga shi ta nuna wa annabin, tunda ta ji annabi ne bari ta yi fatawa kawai. Ta ce ali hada Hajj ya Rasulallah, wannan yaron akwai aikin hajji a kansa? Wannan ɗan ƙaramin yaron zai iya yin aikin hajji? Yana da aikin hajji in yayi? Qala na'am, annabi ya ce eh ƙwarai kuwa, walaki ajrun, amma ke ne kike da ladan. A kai shi ya je yayi, amma ladan yana hannun iyayensa. Wannan yake nuna mana mashru'iyyar yaro ƙarami za a iya sa yayi aikin hajji, amma iyayensa su ne za su ɗauki ladan. Wannan ya sa wasu malamai suke cewa shi yaro duk abin da ya yi na ibada, ɗanka in dai bai balaga ba, duk abin da ya yi na ibada ladan yana wajenka, yana kan iyayensa kai. Idan ka sa ɗayanka suka je masallaci, ribar ka ne. Idan yaranka suka yi azumi na nafila, ribanka. In sun karanta Qur'ani, ribar ka ne. Me yasa? Saboda ba su kai girman da aka ajiye musu littafi ba. Kamar yadda kuma ba su da laifi. Duk ɗan da bai balaga ba to babu littafi a kansa. Duk ɗan da bai balaga ba babu littafi na zunubi a kansa. Wasu malaman suka ce a'a, zunubi ne ba a rubuta masa, amma lada yana da shi yayi. Ai zunubi ne in an rubuta masa za a ce ai an kallafa masa lokacin taklifinsa bai yi ba, amma lada fa ai alheri ne, so yana da lada. Haka wasu suka ce. To amma dai nan annabi ya tabbatar walaki ajrun, kina da mai lada, ladan wahala, ladan kai shi, ladan yi masa hidima. To amma malamai musulunci suna faɗa cewa duk aikin hajjin da yaro ya yi kafin ya balaga, bayan ya bai ɗauke masa nauyi ba, bayan ya balaga sai ya sake na wajibi. Wannan aikin hajjin da ya yi ba na wajibi ba ne ba, na nafila ne kenan. To sai kuma abu na ƙarshe, za a yi mana bayani in annabi ya dawo gida ya yake yi sallallahu alaihi wasallam, Madina kenan. Ya ce falamma ata Dhul Hulaifa ba ta biha, yayin da annabi ya zo Dhul Hulaifa, an ce Dhul Hulaifa wato gurin miƙatin mutanen Madina kenan, inda anan ya ɗauki miƙati. Falamma ata Dhul Hulaifa ba ta biha, sai ya kwana a wurin. Falamma ra'al Madina, yayin da gari ya waye ya hango Madina, kawai saboda tsabar son Madina da ƙaunar Madina, kabbara thalatha marratin, annabi ya kabbara guda uku, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wannan yana nuna ya halatta idan mutum ya ga abin da yake so ko ya burge shi ko yake sha'awa ya yi takbir. In an baka labarin wani abu ko wani abu, ka ce Allahu akbar, ko wani abin da ya baka sha'awa, Allahu akbar, kana nuna ka Allah shine mai girma. Sai aka ji yana la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Aibuna taibuna, mun dawo muna masu tuba, abiduna masu ibada, sajiduna masu sujada, li rabbina ga ubangijin muhammaduna masu gode masa. Lalle Allah ya gaskata alkawarinsa, kuma wa nasara abdahu, ya taimaki bawansa, wa hazama al-ahzaba wahda, kuma ya rusa Rundunoni na abokanan gaba, shi shi kadai tabaraka wa ta'ala. A riwayar Bukhari da Muslim ta hadisin Abdullahi Ibn Umar cewa kana Rasulullah sallama idza qafala min aljuyushi aw saraya aw alhajj aw alumra, idan annabi ya dawo daga yaƙi ko daga aikin hajji ko daga umra, idza Aufa ala saniya aw fadfadin, idan ya hau kan wani tudu haka, in ya hango Madina to yakan yi kabbara sau uku. Aka ambaci hadisin. Duk lokacin da annabi ya hau tudu a sunna yana yin kabbara, in yana yin gangare kuma yana yin tasbihi sallallahu alaihi wasallama. Thumma dakhalaha naharan min tariqil mu'arrasi, sannan annabi ya shiga Madina din da rana ta hanyar wani wuri da ake cewa al-mu'arras, wata hanya ce al-mu'arras, tana nan hanyar har yanzu. Wa kharaja min tariqi shajara, da annabi ya zo fita kuma ta wata hanya ya fita mai suna tariqu ash-shajara. Ya zo a riwaya ta Ibn Umar a cewa kana sallallahu ya khruju min tariqi shajarati wa yadkhulu min tariqi al-mu'arrasi, wa idha dakhala makkata dakhala min ath-thaniya thaniyati al-ulya kenan, wa yakhruju min ath-thaniyati as-sufla, a riwayar Imamu Muslim. To jama'a, wannan shine ƙarshen aikin hajji da muka yi ta fafatawa satuttuka masu yawa ƙwarai da gaske a aikace, da Ibn al-Qayyim Allah masa rahama yayi mana bayani yadda annabi yayi. Allah ya ba mu dacewa. To sai kuma hukunci na gaba da yake da alaka da wannan shine bayani akan hadaya da ake yankawa idan an je aikin hajji. Hadaya ko hadaya ko addahaya ko al'aqiqa. Muna da abubuwan yanka guda uku a munasaba guda uku. Babbar sallah ko kuma ka ce a aikin hajji ana yanka abin da ake ce da shi hadaya, dabbar hadaya. Wanda bai je layya, wanda bai je aikin hajji ba, akwai dabba da ake yankawa ta layya, ana ce da ita wato udhiyya, dabbar ƙwaya ɗaya, amma masu yawa ana ce da su dahaya. Sai kuma dabbar da ake yankawa idan an yi haihuwa, wato a suna kenan, shine ake ce da ita aqiqa. Aqiqa ba haƙiƙa ba, yawwa. Waɗannan dabbobi gabaki ɗaya an keɓance su ne a yanka su daga cikin sinfi na dabbobi da aka ambata, sinfi guda takwas a cikin suratul an'ami, kamar yadda an yi bayani a cikin suratul hajji, kuma an yi bayani a cikin suratul ma'ida ma, kamar yadda malam ya kawo. Faslun fi hadihi sallallahu alaihi wasallama fil hadaya wad-dahaya wal aqiqa. Fasalin da yake magana akan shiriyar annabi sallallahu alaihi wasallam akan hadaya da kuma layya da kuma dabbar suna. Yace wa hiya mukhtasatun bil azwaj ath-thamaniyati al-madhkurati fi surati al-an'am, wa hadha ma'khudun min al-qur'ani min arba'i ayat. Ta farko, uhillat lakum bahimatul an'am. Ta biyu, الثانية ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. تأكو الثالثة ومن الأنعام حمولة وفرشا. والتي تليها الرابعة فدنسا هديا بالغ الكعبة cikin ma'ida. Fadalla ala anna alladhi yablughu al-ka'bata min al-hadi huwa hadhihi al-azwaj as-samaniya, wa hadha istinbatun ko hadha istinbatu Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. والذبائح التي هي عبادة ثلاث: الهدي، الأضحية، والعقيقة.
Malam ya ce ga waɗannan dabbobi Allah ya faɗa, ya ambace su da bahimatul an'ami, dabbobin ni'ima, haka ake ce da su. Raƙuma ne da danginsu gaba ɗaya, shanu ne da danginsu gaba ɗaya, da awaki da kuma tumaki. Waɗannan su ne bahimatul an'am. Ba a yanka doki, ba a yanka kaza, ba a yanka wato jakin dawa. Waɗannan dai aka ce a yanka, su ne bahimatul an'am, su ne al'an'am ɗin da Allah ya bayani. Sannan ya ce a yi shi a matsayin hadaya, kamar wata kyauta ce da za a kora dabbobin baligal ka'abati su kai ka'aba. Abinda ake nufi, dabbar da duk za a yanka ta a daɗin, sai a kora ta, a yi mata alama, ta yi ta tafiya har sai ta je ka'aba. To in lokacin yanka ta yi kuma sai a yanka ta. Mala ya ce wannan yana nuna duk dabbar da za a kora to ɗaya ne daga cikin waɗannan bahimatul an'am ɗin, ko dai raƙumi ko raƙuma ko bijimi ko saniya ko rago ko tinkiya ko taure ko akuya. Wannan shine istinbatin Ali bin Abi Talib. Ababen da ake wa yanka ko yankan gaba ɗaya guda uku ne na ibada: akwai hadaya, akwai layya, akwai aƙiƙa. Malam ya ce fa ahada sallallahu alaihi wasallam al-ghanama wa ahada al-ibla wa ahada an nisa'ihi al-baqar wal hadi fi maqamihi wa fi hajjatihi wa fi umratihi wa kanat sunnatuhu taqlidul ghanami duna ish'ariha wa kana idha ba'atha bihadihi wa huwa muqimun lam yahrim ko lam yahrum minhu shay'an kana minhu halala wa idha ahada al-ibla qalladaha wa ash'araha fayashqu safhata sanamiha al-ayman yasiran hatta yasila ad-damu. Annabi ya yi hadaya da tumaki, shine al-ghanam, kamar kuma yadda ya yi ma da raƙuma ma. Ya yi wa kansa, a afwan, ya yi wa matansa da shanu albakar. Wal hadiyu fi maqamihi, hadayar dai tana nan a matsayinta. A hajjinsa ko kuma a lokacin da yake bai je aikin hajji ba kai, fi maqamihi kenan, al-maqam bai je hajji ba, wa fi hajjatihi lokacin ya je aikin hajji, wa fi umratihi, ma'ana ya halatta mutum ya yi ita wannan hadaya din ko bai je hajji ba ma, ya siya ya bayar a yanka, sadaka ne saboda Allah, ko aikin hajji ko a umra ma duk ya halatta. Sannan yaya ake yi da dabbobin? Wato ana sa musu, ana ɗaure musu wuya, a yi musu alama. A wancan lokacin da ake da amana, sai a tara dabbobin nan hadaya, sai a kora su har su isa Makka ba tare da ko an yanka jikin ba. Wasu kan ce akan sa takalmi ko warin takalmi ko a ɗaura wani igiya. Ko a daji ne aka ga dabbobin nan suna kiwo, da an ga wannan alamar ko an ga wannan ɗaurin, to an san wannan dabbobin Allah ne, ba za a taɓa su ba. Ba wani mai farauta da zai farauce su. Annabi idan ya aika hadaya, ku duba fa, yana gida bai je aikin hajji sai kora, ya sa a kora dabbar da za a je a yanka ta alhazai su ci. Allahu akbar. Kamar yanzu kai ne fa baka je ba, Ka tura watan uku alhazai su ci samu sadaka. Ka duba tarbiyya mana. To amma dan mutum ya aika hadayarsa in yana gida wa huwa muqim, to babu abin da ya haramta a gare shi wanda da ya zama halal a gare shi. Abin da ake nufi, ka san idan mutum yana aikin hajji akwai abubuwan da ake haramta masa, ba zai yi aski ba, ba zai sa turare ba, ba zai yi kaza ba, ba zai kaza ba, ba zai yanke farce ba. Wannan in kana cikin hajjin kenan ka tafi. Amma idan mutum bai tafi ba kafin ya tafi ya aika dabbarsa, kamar yadda annabi yakan yi, ya kora dabbar bai je ba ko bai lokacin tafiyarsa ba ta yi ba, ya sa dabbar ta yi gaba. To don ka kora dabbar ka ta yi gaba ta tafi, baya nuna cewa yanzu ka shiga cikin aikin hajjin, abubuwan da ya haramta ga mai aikin hajji kai ma haramta gare ka, baya nuna haka. Mun gane? Jayyid. Idan raƙumi ne zai yi hadaya da shi, to yakan ɗaura masa abin ɗaurawa kuma ya mai alama, shine qalladaha wa ash'araha. To menene alamar? Sai samu tozon raƙumin ta sama ta ɓangaren dama, sai a keta shi ko a yanka shi a yi wata alama ɗan kaɗan har sai injini ya zubo, shine hatta yasila damu, a yi alama. Kwanan nan muka je Nijar, ƙasar Nijar, muka shiga irin cikin Sahara ɗin nan don dai mu samu ilimi gurin masu raƙuma, mu sha nonon raƙumi, mu ji irin rayuwar da suke suma. Tafiya ce ta fitar hankali, daji za ka je. Shi raƙumi yana da wani abun mamaki ƙwarai da gaske. Raƙumi idan ya san nan ne gidansu, nan inda muke karatu, idan ya tafi kiwo, in daga nan ya kai Maiduguri ya tafi kiwo, to bai da buƙatar wai sai ka je ka koro shi ka dawo da shi, da kansa yake dawowa. Don haka su kiwonsu sauƙi ne da su. Kurin in dai akwai abinci a sake su kawai. Ba dai ka nuna masa nan zai zo ya kwana ba, ba ka taɓa kwana da shi anan ba, to duk inda suka tafi wallahi sai sun dawo. Allah da ikonsa muna zaune mun je mun tafi, yamma ta yi lokacin dawowa sai ga masu raƙuman suna zaune. Sai ka ga wani daga can nesa, a ce malam ka ga wani can ko, to nan zai iso. Wallahi sai sun zo sun haɗu ga baki ɗayansu, kuma lokaci guda suke dawowa. Amma fa in sun basama za su shiga duk inda za su shiga daji, ya yi ta tafiya bai damu ba, ya tsallaka abin nan duk inda zai ji ya tafi, ya gama cin abincinsa kuma zai dawo gidansu. Gobe kuma ya jira umarnin me za a ce da shi, za a zauna a gurin ko za a daɗa tafiya. To kaga raƙumi ma yana da hankali, yana dawowa gida. To ballanta kai ana ta rikici da kai, ka ka dawo gida. Kuma wannan ya nuna kaga raƙumi ma yana da hankali irin nasa. Abu na biyu bil munasaba shine wajen ish'ar ɗin nan, alama ɗin nan, sai masu raƙuman sai suka nuna mana, ce malam zo ka ga nan. Sai muka ga wata alama an zana haka an keta, an zana haka an abin nan, wani an yi cycle an yi ɗigo, wani an yi cycle an yanka. Sai ce duk ƙasan nan gabaki ɗaya, kaga wannan alamar, duk ƙasan nan gabaki ɗaya da kewaye duk inda suke alaƙa da raƙumi ba mai irin wannan lambar in ba ni ba, ta babanmu ce. Kuma ko ina raƙuminmu ya je, duk inda ya je ana ganin wannan alamar, to za a ce wannan raƙumin na su wane ne, na ƙasa kaza ne. Ya ce saboda haka da raƙuminmu in ya ɓata, in dai raƙumin bai dawo ba, to mun san sace shi aka yi, to kuma za mu yi ta waya. Suna da irin turayya turayya ɗin nan wanda ko a cikin sahara ne suna yi magana juna, ce da Allah in an ga raƙumi kaza mai lamba kaza namu ne. Saboda haka idan raƙumin su ya ɓata, Wataƙila kai baka sani ba ka saci raƙumi, to akwai lamba a jikinsa. Duk inda za ka kai shi kasuwa, dillalai, in dai za a kasa raƙumin, to an san na su wane ne da su wane. Kuma abin mamaki, duk sun san lambobinsu. Gidaje gidaje ne na masu attajirai, kowa ya san da nashi. Sai na ce to shikenan, shi ba a zo a sai da shi ne a kasuwa? Mutum bai zai je saya ba? Suka ce ana zuwa a saya, amma sai ka zo da takaddu. Ƙwarai kuwa, mu ne nan kaga ake kawo da yake buge su ake yankawa ake cinyewa kawai. Ya ce sai ka zo da takardu, ka yi bayani, kuma dama an san lambar ka ce, kuma gwamnati ma daman ta san da wannan tsarin. To idan ka zo sai da amincin shugaban kasuwa da dillalai, to sai ba za ka goge lambar waccan ba fa, za ka daɗa yin lambar ka ne kai da ka sai raƙumin a ƙasan lambar wancan. Idan wani ma ya siya, to shi ma a ƙasa zai, in wani ma ya siya a ƙasa zai, in wani, to za a iya gane sai raƙumin nan da asalinsa na wane ne, wane ya siya, wane ya siya, wane ya siya, wane ya siya. Ya ce in dai raƙumi ya zo ya yawo ne a cikin 'yan uwanmu masu raƙuma, to ba zai yi ba a sata, sai dai idan an sata a je a yanka shi. To shine nan kaji ake ce ma a hadisi, in annabi ya kora raƙumi sallallahu alaihi wasallama, to yakan yi mai da baibayi, sai kuma ya mai alama. To da ƙasashen Larabawa da ƙasashen Hausa wannan da ƙasashen wa, duk inda suke da mu'amala da raƙumi, to suna sa masa alama. Akwai wani tambari yadda kaga lambar mota, kaga dai duk inda kaga mota da lambar ta, ko ba ana cewa idan mota ta bata a duba lambar ta ba, ko an yi wani criminal offense da mota a duba lamba? To su ma raƙumi ana duba lamba, ko da an zo ana so a gane na suwaye, wannan lambar jikin nasa ake dubawa. Ilimi kenan. Na'am.
Can ayan an sata a can ma ba sa sai da shi ake, sai dai a kawo.
To kaji dan uwa ma yake cewa
Amma dai sai dai in a yanka shi, kafin a yanka, amma in dai wannan lambar sun sanar, to ba za a yanka shi.
Idan an sato raƙumi a can arewa, to ba yadda za a sati raƙumi a can a sayar da shi a can, tunda in dai za a sayar da shi ba kasuwa za a kai shi ba. To abun mamaki malam, duk sun san lambobin juna, wannan lambar ta wane ne. So masu sai da raƙuma da mu'amalar raƙuma sun san junansu galiban saboda wannan lambobin. To idan an sato shi daga can ne sai a kawo mana nan. Nan ɗin ma in an cikiya ta zo, sun turo cikiya, akwai raƙumi mai lamba kaza, idan ya zo ɗan shekara kaza, tunda duk sun san shekarun raƙumansu, to bai zai yanku ba, za a iya kamawa. Sai dai kuma kafin a zo labari ya zo, a danna masa wuƙa a yanke shi, miyagu su cinye shi. Ina fatan muna fahimta. To duka wannan yana nuna mana shi ma waɗin wani ilimi ne mai zaman kansa. A wai an ce gyara kayanka ba ana nufin sauke mu raba ba. Kowa ya kula da kayan shi. Yanzu nan duk wanda yake da mashin ba yana da lambarsa ba, saboda muna da yawa. Haka duk wanda yake da gida akwai lambarsa, duk da gida ba a ɗauke shi a kai shi wani guri, amma dai ana sa masa alama. Saura takalman silifas da za mu rinka sa musu alama su ba, saboda masu ɗebe ba da takalma. Kuna tare da ni ko? To jayyid. Wa idza ba'atha bi hadiyin amara rasulahu idza ashrafa ala atabi shay minhu an yanhara thumma yasbugha na'lahu fi damihi thumma yaj'aluhu ala safhatihi ولا يأكل منه ولا أحد من رفقته ثم يقسم لحمه. ومنعه من هذا الأكل سدا للذريعة لئلا يقصر في حفظه. وشرك بين أصحابه في الهدي البدنة عن سبعة والبقرة عن سبعة، وأباح لسائق الهدي ركوبه بالمعروف إذا احتاج حتى يجد غيره. وقال علي: يشرب من لبنها ما فضل عن ولدها. وكان هدي صلى الله عليه وسلم ينحر الإبل قياما معقولة يدها اليسرى. To abin da muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi na kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya fi mana. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wannan dan uwa ne yake cewa da Allah yana so a taimaka masa da addu'a saboda yana cikin wani yanayi, wasu abubuwa da suka shige masa ko suka sha masa kai. Muna roƙon Allah gaba ɗayan mu, Allah ya biya mana buƙatunmu gaba ɗaya. Ba shi kaɗai da ya rubuto ba, da wanda ma bai rubuta ba, duk wani wanda yake da larura da ta tsaya masa, Allah ya yi masa. Allah ka biya mana buƙatunmu, Allah ka biya mana buƙatunmu, ka yaye mana cututtukanmu da larurorinmu. Wai an ce wai duk musulmin da sallah ba ta wuce shi sai Allah ya masa rasuwa, wai idan duk lokacin salloli guda biyar in ta yi, in aka kira sallah, shi ma wai zai tashi wai ya rinka yin sallah cikin kabarinsa? A'a, ai sallah in an yi a nan ta farilla dai an yi an gama ta, ba a ce in mutum yana kabari kuma zai tashi ta sallah kullum ba. Wannan magana ba haka take ba, ba ta da inganci. Wannan ya ce Allah ƙara maka lafiya da wadata. Tambaya ta ita ce, a garinmu a wajen aiki ya kasance in za a siyo abin 20,000 sai a ce 50,000 ne, kaman kuma wani lokacin mu muke karɓo kuɗin. To malam, in an ba mu mun ci haram? Ƙwarai kuwa. In na fahimci tambayarsa, abin da yake nufi, kamar ko a ma'aikatarsu haka, idan ko gwamnati ko wani abu ana buƙatar za a sayi wani abu, ana sayar da shi 20,000, sai su ce 50,000 ake sayarwa, su karɓa su je su sayo su kawo, su karɓi kuɗin su je su sayo su kawo. Wannan bai halatta ba. Yanda ya halatta, idan kana da kayan a shagonka, in an zo za a siya sai ka ce 50,000 ne. Bari in kammala, in na kammala sai a yi bayanin ɗayar. In wannan ɗin ne, idan har an tura shi ya je ya siyo, kuma kayan nan ana sai da shi 20,000 ne, sai ya gaya wa shugabanninsa 50,000 ne, suka ba shi 50 ya je ya siyo, sauran kuɗin ya soke, haramun ya ci. An fahimce ni? Yawwa. Amma yaushe mutum zai ci halal? Wannan kayan ana so za a siyo shi, sai ya zama kana da shi kana sayarwa, kai sai ka ba su farashin a 50,000 ne, su a ra'ayinsu suka zo suka saya a 50,000, ka ci halal, sai dai kawai a ce ka tsananta. Amma a aike ka ana sai da kaya 1,000, aikenka aka yi, kai fa ɗan aike ne, ba fa kasuwanci ba, fa kai ne mai kasuwar ba, fa kai fa sayowa za ka yi. Kuma watakila kaga aiki kake yi, ana biyan ka albashi a wurin, sai ka je ka ɗora kuɗi. Kamar yanzu kurin in tura ka in ce da Allah je ka Farm Center ka siyo mun waya, kurin daga aikenka, ina fata ana fahimta, daga aikenka da na yi, wayan na ana sai da ita 15,000, sai ka ce malam kawo 35 ake sai da ita, sai na lale 35 na ɗauka na baka, kawai sai ka je ka siyo ka kawo mun, kuma ka rubuto mun takarda ka ce wai ka ci halal ko ka ci haram. To da wani dalili za ka ci wannan ribar? Idan ladan aikenka kake so in baka, sai ka ce in baka ladan aikenka, bara ka idan Allah ba, ko ba haka bane ba? Idan ku kana so ne ka ci riba, to ka bar kuɗin, ka cire kuɗin ka, ka je ka sayi wannan abun, sai kai kuma sai ka sayar wa wanda ya aike ka. Ina fata ana fahimta. Ka sayar wa wanda ya aike ka. Idan mutum ya aike ka ka siyo wani abu, kana so ka ci riba a kansa, sai ka ce to zan kawo maka, sai ka je kai ka siyo da kuɗinka, sai ka kawo masa. Nawa ne kuɗin? Ka ce mai kaza ne, tunda ka ga ba bincikawa zai yi ba, ka ci riba. Amma duk ranar da ya gane kaza ake sayarwa, kuma darajar ka ta zuba a idansa. Na'am.
Yadda abu yake, idan an tashi za a je a siyo kayayyaki, an je shagon da ake siya aka siyo kayan, sai su ce a bada blank receipt.
Na'am. Blank receipt.
Idan sun zo sun siyo kayayyaki kamar misalin 50,000, sai a zo kowanne sai a ƙara masa 20,000.
To kaji.
An tashi kawai sai a sa suna cikin record. Sun ƙara kuɗin da suka ƙara su, sai su zame a yi shan.
To kaji masu yin abin masana harkar ke. Ok, bayani kake, ba wai kuna yi ba ne. Yawwa, yawwa. Akwai bambanci, malam Kirma, da bayanin da za ka yi? Irin wannan bayanin ne? Kai yadda ka fahimta, me ka fahimta?
Ta zan faɗa, malam, ni abin fahimta ta yadda ya rubuto, mai gidansu ne idan za a sai abu a wajen aikinsu, to baya ba da farashin abin daidai, sai ya ƙara kuɗi.
Mai gidansu in za a sai abu a wajen aiki ba zai ba da farashin daidai ba, sai ya ƙara kuɗi.
Sai ya ƙara kuɗi. Ya ƙara kuɗi, idan ya tura su suka je suka siyo abin a matsayin ma'aikatan da suke ƙarƙashin sa.
Na'am.
To ragowar kuɗin aka ƙara to shine mai ɗan uwa wanda ya rubuta takarda yake tambaya.
Naji. Yana ɗan san musu.
Yana ba su wani abu. To sai yake so ya san to wannan kuɗin da yake ba su ɗin su ya halatta su ci ko bai halatta ba.
Ok, to duka dai tambayar duk abu nan ne. Bari in yi bayanin wancan dan uwa saboda yan waje. Wani dan uwa ya bayani ya ce a ma'aikatar gwamnati abin da ake yi shine idan gwamnati ta ce a siyo wani abu, shi a wancan yadda fahimci abin, sai a je a siyo shi wataƙila a farashin da gwamnatin ta ce, ko an ƙara ko ba a ƙara ba, sai su karɓo blank receipt, empty receipt wanda ba a cike ba. Da haka idan za su shigar da record, an gane, za a shigar wa gwamnatin da sai an sa record, to sai su ƙaƙƙara kuɗi iya kuɗin da suke so. In an siyo wannan baburan a naira 60,000 60,000 ne, sai su sa 270,000 70,000 misali aka siye su, sai su rubuta, sai aji ya riga shiga record. To in an zo withdrawing kuɗi, sai su fito da wannan kuɗin tun daga receipt, sai a fito da wannan kuɗin iya adadin abin da suka rubuta a receipt, sai su kai wanda yake na me na asali na 'yan kasuwa, sauran kuma sai su janye. Haramun, ba tare da dogon sharhi ba. Ina fata ana fahimta. Ana jin ai ko ba na yi bayani ba kun san bai halatta ba. Yawwa. Yanzu kamar mutum ne da zai je gidan mai, za a ba da receipt, mai gida ya aike shi a je a shawo mai irin wanda ake karɓar receipt. Ya sha man 5,000, sai ya ce rubuta 15,000. Ƙwarai kuwa ana yawan motocin kamfanoni, ko akwai mai gida babban alhajin da shi baya ba wa direbansa kuɗin mai saboda sharrin direbobi. In an ba shi ya je sha na 10, to zai je sha na 3,500 ko na 5, ya soke 5, sai ya zo ya ce ma mai ya ƙare. To akwai wai wasu saboda wayo da dabara sai su ce, sai su kulla alaka da gidan mai ko manajan wani gidan mai, akwai motoci na kaza lamba kaza, duk da ta zo ku dura mata mai, ku ba da receipt, a sa lambar waya da account number. Shikenan direba ya zo a zuba masa mai. Abin mamaki, sai ya haɗa baki da su waɗanda suke bayar da man. In ya sha na 5,000, sai ce ku rubuta min 10,000. Shi ma kuma in ya karɓo wannan 10,000n, ko in an turo musu 10,000n, to zai zo kuma za su fitar da shi, saboda su ma an turo 10,000n ba lallai su sa wa gidan man wannan 10,000n ba, sai su zare nasu. Da haka ba ake rayuwa, ake cin abincin. Ai ba karamar matsala ba, a karamar matsala ba. Shi kuma wannan da ya rubuta takarda, wai a ma'aikatarsu ce mai gidansu idan an buƙaci a kawo kaya ko a sayo kaya, sai ya rinka ƙara kuɗi. Kayan nan a kasuwa ana sai da shi 3,000 3,000, sai ya sa shi a matsayin 15,000 5,000 misali. Wannan kaɗan kaɗan ne nake gaya muku. Idan ya sa shi a matsayin 15,000, in suka karɓo kaya ko suka kawo ko suka karɓi kuɗi, to shi wannan yaron da ya rubuto takardar, ko wannan wanda bawan Allah da ya rubuta takarda, Ya ce to sun san ana yin haka, to mai gidan kuma yakan tsakura musu wani abu a cikin wannan kuɗin. Ya halatta su ci? Bai halatta ba. Duk abin da ka sani na ƙazanta ne, ka sani na ƙazanta ne, to bai halatta ka ci wannan kuɗi na ƙazanta ba, dan da kai da shi fil ismi sawa. In dai da yanda za ka iya mai bayani, to kai mai bayani cewa wannan kuɗi ba na halal ba ne. Kwanaki aka zo ana mana bayani akan irin waɗannan matsalolin rashin gaskiya da mutane suke ta yi. Wallahi malam, wani jami'i ne malam, taki ne ya sayo shi, taki. Takin nan kwata-kwata a lissafi bai wuce naira 4,000 da wani abu ba. 4,000 ba. Amma da aka zo aka buga lissafin takin nan, ina jin kusan naira 65,000 biyar aka sayo shi. Buhun taki ɗaya fa. Gwamnati kenan mai iya ɗaukan nauyin komai. Takin asalin kuɗin da aka yi withdrawing aka siyo kuɗin bai wuce 4,000 ba, amma a takarda abin da aka rubuta adadin wato kuɗin da aka siyo wannan takin da aka buga kowane takin nan ya tashi wajen kai ina jin ya kai 70,000 da wani abu buhu ɗaya. A haka kuma aka zo aka fitar da wannan kuɗin, aka zo aka yi bayani a gidan rediyo, ai wane wane ai ya sayo taki na naira miliyan 100 kaza. Aka yi ta masa addu'a, ai ya yi ƙoƙari an siyo taki, gashi kuma an siyo takin kuma ana rabawa. Amma da aka je aka bi 'yan ofis suka bincika, kun san takin nan buhu nawa ya shigo da shi? Buhu kaza. To da aka buga kuɗin da aka ce an siyo takin da takin da ya shigo, to kowane taki ya siyo shi akan naira kusan naira 70,000 da wani abu. Haka aka rubuta gwamnati. Da shi suke gina gidaje, da shi suke saka riguna masu haske, da shi suke hawa motoci na alfarma a gari, da shi suke yawo a duniya, da waɗannan kuɗaɗe na banza, kuɗaɗen ƙamama. Wallahi malam, idan ka ji kuɗin haram da ake ci na gwamnati, Allah ba za ka iya bacci ba. Malam, mutane suna da kuɗi na fitar hankali. Mutum ne za ka gan shi duka duka fa a tarihi ba a san shi yana kasuwa ba, kuma ba a san shi yana noma ba. Kawai tenuwa guda ɗaya ya yi ta sanata ko ɗan majalisa. Idan ka ga gidajen da ya mallaka ko yake mallaka, wani gini da ya ɗauka yake ginawa na kamfani, ka duba yadda gini yake, ka tambayi masu yin gini za su gaya ma, shekara da shekaru za ka yi kana gina abu ba gama ba, saboda yadda accumulate yake jan kuɗi. Amma mutum shi kaɗai ya ma ya yi takara ma ya faɗi ma bai ci ba, amma kuɗin da yake fitarwa yana wannan gine-gine yana saye-saye, abin zai baka mamaki. Shi kadai, shi kadai.
Salamu alaikum.
Na'am.
Malam, kamar yanzu yawancin mutane masu kuɗi za ka yi in aikin hannu kake.
Me?
In aikin hannu kake, kamar mai aikin hannu.
Na'am.
Idan kuɗin kaya za ka gaya musu, za a baka kuɗi.
Mai aikin hannu in kuɗin kaya za ka gaya musu za a baka kuɗi, za a gaya ma.
Amma idan aka zo kuɗin aikinka sai ana wallahi tallahi yayi yawa. To idan ka yi harka ɗaya da mutum biyu ya ma haka, ya halatta in ka zo za ka ba shi kuɗin da za ka siya ka ƙara kuɗinka a kai wanda ka san zai ce.
Ta Allah ya kama ka yau. Ai daga jin tambayar ka na san inda ka nufa ai. Eh, an maka ba ɗaya ba ba biyu ba, kai ma za ka rama kenan. Na yadda mutumi na, ai na fahimci bayanin ka wallahi. Ai daga uslubin tambayan ka na fahimci me kake nufi. So irin waɗannan kuɗaɗe kuɗaɗe ne na banza da mutane suna ganin da su ne suke rayuwa. Galiban wallahi wasu malam ana baka labarin tarihin kuɗinsu za ka yi mamaki. Shi yasa sai ka gode wa Allah da Allah ya taƙaice maka ya baka halal kaɗan kake rayuwa da shi. Wallahi nake gaya muku. Shi yasa gaba ɗaya ba sa son magana, ana musu magana haram ba sa so. Ba sa so. Wani ana magana ce da Allah a daina wannan magana, a daina kawai. A daina kawai.
Wani ya ce, zan amsa tambayar kai haƙuri. Wani ya ce ya halatta mutum ya sha ruwan gishiri da suga don ya samu sauƙin azumi? Ba laifi ba ne don ka ci tuwo mai yawa don ka samu sauƙin azumi, ka sha ruwa da yawa don ka samu azumi, sauƙin azumi, ko wani abu don ka samu sauƙin azumi, inda ba abin da ya saba shari'a ciki, inda bai zai cutar da jikinka ba. Wai ya sayi famfas sai ya ga an rubuta God a ciki sai ya cire, to kuma ya ga wani yana sayarwa God. God ai ba ana nufin Allah ne amma da turanci. So sunan bai da tsarkin da kalmar Allahu take da shi. Sun yi ne da ni.